Kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannan da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare maraicen kura, kowa ya dare da rabanki. Honorable Musa Nuhu Yankaba ba bako bane a wurin ku, shine ya sake shigowa wannan zaure domin barje gumi kan muhimman batutuwa da suka shafi bankaɗa irin ta siyasa a wannan gaba da Kano ta ɗauki ɗumi akan batu na sauyin shekar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Honorable Musa Nuhu Yankaba, muna maka maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Ibrahim Isaac dan uwa ne kamar yadda aka saba, dan Allah a biyo mu. To Honorable, a karo na biyu muna maka maraba akan abin da ya shafi sauyin shekar gwamna Abba Kabiru Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Abubuwa da yawa kafin haka sun faru, zuwa yanzu ma gashi abubuwa da yawa suna ci gaba da faruwa da la'alla suna iya haska abubuwa da ka daɗe kana faɗi game da abin da ya shafi makomar mulkin gwamnatin Kwankwasiya a jihar Kano. Me ya tuna maka da shi motsin nan da aka samu da yau gwamna ya koma jam'iyyar APC cikin manyan mutanen da a baya ya riƙa ba su fasara da makiya jihar Kano maciya amana? Yau an ɗaga hannunsa, kuma waɗannan mutane ne suka ɗaga hannunsa yana musu kallon mutane masu daraja. Wannan me ya tuna maka ne, Honorable?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Al'ummar jihar Kano da tarayyar Najeriya, ina mana barka da wannan lokaci. Kuma wato da farko ina godewa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana da muke ta tsammaninta.
A kun daɗe kuna tsammanin ta?
Mun daɗe muna tsammanin wannan rana. Mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan ranar da ranmu da lafiyarmu. Wato na farko abinda nake godiya ga Allah da ya tabbatar mana da cewar shi ne mai iko akan komai a kuma a kowane lokaci. Kuma kamar yadda na daɗe ina faɗa, duk duniya babu wani abu na bawa wanda ba ikon Allah ba, wanda bai taɓa, wanda ya tsaya, wanda bai taɓa sauka ƙasa ba. Saboda haka Allah muna raye ya kawo mana ƙarshen zaman Kwankwasiya da ƙarshen zaman Abba Kabiru Yusuf mai girma gwamna a ƙarƙashin Kwankwasiya, a ƙarƙashin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Amma su sun ce ba Kwankwasiya aka bari ba, kawai jam'iyyar aka canja.
Wannan rana mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ita ce ranar Fatahu, Fatahu Kano. Ni a gurina ita ce Fatahu Kano. Ranar da makafi kaso 90 cikin 100 idan su ya waye. Ranar da waɗanda ba su da tunani sai tunanin ɗan Musa suka samu tunani, kaso 90 cikin 100 suka samu tunani nasu na kansu. Ranar da guragu masu tafiya cewar ba su da ƙafafuwa sai ƙafafuwan ɗan Musa, Allah ya hore kaso 90 cikin 100, Allah ya hore musu ƙafafuwa suka tsaya da ƙafarsu. Ranar da mutanen Kano masu cewar ba su da abin da suka sa a gaba sai Kwankwaso, to Allah kaso 90 cikin 100 ya nuna ikonsa cewar shi yake ba tunanin ma zuciyar ma da Allah yake sa maka tunanin tana hannun Allah. Saboda haka wannan rana da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fita daga jikin Kwankwasiya ya koma gurin APC, wannan rana rana ce ta tarihi, kuma rana ce wacce ni ba zan taɓa manta da ita ba a duniya.
Honorable Musa Nuhu Yankaba, baka ansa tambaya ta ba.
Na.
Su suna ganin cewar ba Kwankwasiya aka fita ba, ba kuma dar hula za a daina sakawa ba. A'a, kawai dai jam'iyyar NNPP da take fama da rikici ita aka canja don nema wa jihar Kano makoma.
In ji shi gwamna ba? In ji shi gwamna. To wannan fassarar da zan bayar a nan shine kowa yana da ra'ayinsa. Amma Kwankwasiya ita ta haifar da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Domin idan baka manta ba, ubangidansa shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ko da yaushe, kowane lokaci yana ikirarin da cewar shi dan Kwankwasiya ne, domin ya ɗauki alamar Kwankwasiya ta jar hulan nan da ita yake amfani da shi da magoya bayansa. Kuma ita Kwankwasiyar nan, kamar yadda na faɗa, ita ta haifar da gwamnatinsa. Saboda haka ba yadda zai rabu da cewar ba daga Kwankwasiya ya fita ba. Domin ita shi ubangidansa ai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma a nan nake so in nuna wa mutane cewar siyasar ubangida tana da illa. Domin yanzu gashi nan shi ubangidan ya ɗanɗana kuɗarsa sakamakon abin da yi da wata manufa yi, komai kyakkyawan niyyar da yi, da ya bari mutane sun zaɓo zaɓin ra'ayinsu Da watakila bai kurɓi wannan guba ta bakin ciki da ya kurɓa a ɗan wannan lokacin ba. Siyasar ubangida ita ke haifar da ka fitar da irin mutanen da watakila ba su ne al'umma nagartattu suke so ba. Siyasar ubangida na iya sa mutum ya fitar da abin da zai zo ya dame shi a gaba. Siyasar ubangida irin ta Kwankwaso ta haifar masa da irin waɗannan matsaloli tun daga kan lokacin da ya fitar da Abdullahi Umar Ganduje, ya kasa ɗaukar izina. Yanzu gashi ya zo ya gama tace irin shi ne ƙarshen last chance ɗinsa, last hope ɗinsa, wanda ya fi amincewa da shi fiye da kowa a duniya shine Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gashi yanzu ya ɗanɗani gubar da har abada ba zai taɓa mantawa da ita ba. Illar siyasa ubangida kenan. Da ya bar mutane sun zaɓi ra'ayinsu, watakila ko da ɓacin ran zai samu, ba zai kai ga haka ba. Siyasar ubangida ta sa Abin da ya shuka ne ya girba.
abin da ya shuka ne ya girba.
Domin lokacin da ya fito da Abba, da kansa ya faɗa, ya ce akwai tarin mutane da yawa waɗanda suka fita dalilin ya ba wa Abba takara. To gashi nan yanzu ta yi masa amfani. Abu na biyu kuma da nake so in gaya mutane shine siyasar ubangida irin ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta sa shi nadama, domin yanzu mutanen da ya bawa appointment a ciyamomi, tebur ya sa a Miller Road, mu ne shaida. Duk yan kwamitin da ya ce ya kafa, ya kafa su ne, shi ya san dalilin da ya sa ya kafa su. Yanzu saboda Allah, ka sa dan kwamitin da zai fito da dan takara, amma ka sa su Sunusi Siraja Kwankwaso, su Dungurawa a cikin kwamitin, ka sa su Dr. Musa Gamba Dan Zaki, duk waɗannan da ya lissafa, su deputy gwamna, wanda kowa ya san me tsakaninsu, kowa ya san me suka yi, wani irin aiki suka yi maka fa. To gashi nan siyasar
Wai ba su da capacity ko kuma jajircewar da za su iya fito.
Gashi nan yanzu da suka bar shi ya zo ya kafa tebur, ya kafa ciyamomi guda 44. Yanzu ga da na sani nan, babu ciyaman ƙwaya ɗaya da yake tare da shi, babu kansila 484 a mazaɓa 484, kansiloli wasu goma goma a mazaɓu, wasu 11 ɗaya, akwai mai mazaɓa 15, yanzu bai da ragowar kansila guda ɗaya zaɓaɓɓe, duk sun bi gwamnati. To kaga wannan shine illar siyasar ubangida, wanda da ya bari mutane sun zaɓi ra'ayinsu, hatta gwamnan fa ko ciyaman ɗaya bai bashi, na ƙaramar hukumar sama bai bashi. To yau gashi shi ya je ya gama shuka, ya yi komai, amma kuma gashi abin da igirba.
Amma
Kaga illar siyasar ubangida kenan.
Eh, to amma Honorable.
Ya hana mutane su yi zaɓin su, ya sa a sa ya hana waɗanda suka cancanta su zama saboda son zuciyarsa, a ci gaba da yi masa biyayya, ana yi masa bauta. To ga inda ta kai shi nan. Kaga mummunar illar siyasar ubangida kenan.
Abin da nake cewa- Eh, abin da nake cewa, ina ka ajiye waɗanda suke zargin cewar shi kansa ma shigar Abba Gida Gida jam'iyyar APC kamar haɗin baki ne, ɗan aike ne, kamar ya kudunduno shi ta bayan fage, suna nuna kamar suna rigima, amma a sama bakin su yana
Siyasa ba a mata haka ai. Ai siyasa ba a mata haka. Duk abin da duk mission da yake zuciyarka sai ya bayyana. Lokacin da Abba Kabir mai girma gwamna ya fara jin an harba masa magana cewar ba za a maimaita masa kujera ba, ai wannan abin har yanzu yana tare da shi a zuciyarsa, kuma ya ƙarfafa masa gwiwa wajen ɗaukar wannan mataki. Saboda haka duk wani abu da aka yi shi a ɓoye a siyasa sai ya bayyana. Ban taɓa tunanin cewar wai Abba zai je haɗin baki da mai girma Kwankwaso ba. Haɗin baki na me? Shi mai girma Kwankwason nan, jan kafar da Abba ita yi bai koma APC ba, yana so a rarraso shi ne domin su dawo APC tare. To shi kuma ya san irin lafazuzzukan da ya faɗa munana da na cin mutunci wanda zai hana shi komawa jam'iyyar APC. Wani dalili ya hana shi Kwankwaso komawa APC?
A'a, ya dai ce ya dai ce za su koma, amma ba a gaya masa a wannan matsayi ba.
Domin idan
Ai ya kaga yana
To shi yanzu ya kamata a ce ya faɗi farashinsa, shi da ya ce yana yin abu domin al'umma. Ai duk wanda yake yin abu domin al'umma, to bai kamata a ce sai an bashi kujera kaza ko sai an bashi kujera kaza. Lokacin da muka fito muna faɗan wannan abubuwa dan Allah kuma domin Allah muke faɗa. Mun yi ikilasi a zuciyarmu cewa ba ma sa ran kowa ya ba mu komai, kuma ba ma tunanin duk abin da za mu rasa. Muka zo muna faɗa, ai ba kujera gare mu ba, kuma har yanzu ba kujerar muke da ita ba, amma ko geza muna yi saboda mun san dan Allah muke yi. Wahalar da muka yi wa Kwankwasiyar tun daga 99 zuwa yanzu da bata sallame mu ba, ba mu daina ba. Kuma gashi yanzu muna gaya wa al'umma cewa tana da illa. To ga illar ta tabbata. Don haka ni mamakin da ne a ce wai Kwankwaso da bakinsa sai ya faɗi cewar me za a bashi, yana tunanin wata kujera ba al'umma ba. To wannan ba ƙaramar faɗuwa ba ce a siyasa. Saboda haka kuma matakin da ya ɗauka na godfatherism a siyasa ya kamata ya ajiye, domin yanzu ya girbi abin da ya shuka, ya tattake hakkokin mutane, ya cutar da al'umma. Wallahi akwai mutumin da na sani, wallahi yau bai fi sati 3 da rasuwa ba, irin gudunmuwar da ya ba wannan gwamnatin.
Mutumin Kura Local Government ne. Wallahi la azimu, dan tuntuban baki ana taron ko ana taro nasu, ya ce yanzu ya kamata a ce an taimake mu, wahalar da muka sha, dukiyar mu ta ƙare, jarin mu ya ƙare. A taron da aka zo na Kura sai da aka maida mai da martani. Wallahi mutum yau bai fi sati 3 da rasuwa ba. To kaga irin waɗannan Wallahi la azimu, irin waɗannan mutanen da suka mutu saboda take hakkin da aka yi musu a Kwankwasiya ba za su kirgu ba.
Hadiyar zuciya.
Mutanen da suka talauce sakamakon wannan tsarin na Kwankwasiya ba za su kirgu ba. Mutanen da suka yi dana sani na yin wannan harka domin ba a biya su haƙƙinsu ba, ba za su kirgu ba. Kuma kawai yana yi ne fa domin ya samu irin wannan waɗanda zai juya. To gashi nan ya gama kurewa a ciyamomi, ya zaɓi guda 44 wanda yake ganin ba su taɓa kauce masa ba. Yau babu ko ɗaya tare da shi. Hatta gwamnan gabaki ɗaya wanda ya gama tsefe, wanda ya amince da shi a duniya, yau baya tare da shi. Wannan Allah ya nuna masa cewar shi ne yake da zukatan mutane ba shi ba. Kuma wannan ya kamata ya zame masa izina, ya riƙa barin mutane suna yin zaɓi, ya riƙa gabatar da waɗanda suka sha wahala a taimake su, ba wai kai zaɓinka ba. Mutum ya daina zama cewar ba wanda zai baka shawara, kai ba wanda ya isa yi tunani, babu wanda ya isa ya kawo wani zaɓi, ba kuma wanda ya kamata shi ya zo ya ce ga abin da ya zo nema a siyasa, sai abin da ka yanke hukunci. Wannan ba daidai bane. Bayan kai yanzu gashi ka faɗa ka ce ba za ka bi jam'iyya kaza ba sai ta baka ko takarar shugaban ƙasa ko mataimaki. Ka faɗi farashinka, amma kai baka yadda wani ya shigo tafiyarka ya ce ga abin da yake so ba. Sai dai abin da ka ga dama da wanda ka ga dama zaka ba. Wannan zalunci ne, kuma Allah ba zai bar zalunci ba. Gashi nan kuma ya nuna masa.
A baya kayi ikirarin cewa akan haƙƙin mutum ɗaya Allah sai ya rusa wannan tafiyar. Yanzu so kake ka ce an ɗauko hanya?
Kana inkari ne? Ka rabu da ikon Allah. Har yanzu ina kan wannan batun nawa, kuma ina so mai girma gwamna, domin yanzu shine mai wuka da nama a hannunsa a jihar Kano. Duk wani tarnaƙi da yake tare da shi a baya wanda ake tunanin wannan dalilin ya hana ya taimaki mutane, yanzu babu shi. Gwamna, ka buɗe idanuwanka da kyau. A matsayina na ƙaninka ina baka shawara, ka ji tsoron Allah. Wannan ba ƙaramin taimako Allah yi maka ba da ka samu ka haure matakin farko. Yanzu wuta da aljanna tana hannayenka. Ka taimaki mutanen da suka taimake ka, mai girma gwamna, domin kamar yadda na maimaita, wallahi in da kana da uzurin cewar Kwankwaso ne ya hana ka, yanzu baka da shi. Saboda ka fuskanci abin da yake gabanka da gaske, billahi kuma lillahi.
Amma jam'iyyar da ya kuma kake tsammanin za a yi wannan bayan kirarin makiya ake musu suka lalata jihar Kano, sun je kuma an haɗe guri ɗaya, sannan kai tsammanin za a samu
Ka ji tsoron Allah, ka taimaki Ai ba wani condition da yake permanent. Ita siyasa is dynamic, ko da yaushe is subject to the change, ko da wani lokaci za ta iya canzawa. Shi yasa Allah ya kawo wannan canjin dan ya nuna shine mai iko. Allah ya raba Injiniya Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf dan ya nuna shine mai iko. Babu wani ne yake da ikon zuciyar wani ba. Idan da mallakar zuciya ce tana hannun dan adam, Abba ba zai koma gurin Kwankwaso ba. Amma da Allah ya nuna Allah tasa, ya ji addu'o'inmu da addu'o'in wasu mutanen, gashi nan yau ba a tare, kuma ba za a sake haɗuwa a zauna tare a siyasance ba. Don
A'a, a ce ba za a sake ba, bayan da kanka kace ba a na dindindin, ba a masu na dindindin.
Eh, a yanzu dai mutanen da ba su zaɓe ka ba, ba su so ka zo ba, da su kai yaƙi a 19 fa da mu aka yi zaɓe, aka yi mana inconclusive. A 2023 da mu aka yi zaɓe, muka ci zaɓe, sai Supreme Court ce ta raba mu. Kuma waɗannan mutanen ne yanzu Allah ya tankwaro wani dalili ya sa ka koma cikin su. Ba a shekara 3 ba fa, yanzu gashi ka koma cikin su, kuma suna munna cewar zaka karasa shekara ɗayanka. An hana duk wani mai sha'awar yin takara, sun yan taka. Kai, wannan abu ya bani al'ajabi, ya kuma bani sha'awa.
Wato akwai aya a ciki kenan.
Haba malam, mutanen da a duniyan nan ba waɗanda kake tunani makiyanka ne fiye da waɗannan mutanen, sai gashi ka koma gurinsu. Mutanen da kake tunanin har abada baka da masoyin da ya wuce waɗancan, yau gashi baka tare da su. In ba Allah ba zai wannan? Ina so mutanen Kano su gane wannan addu'o'in al'umma ne Allah ya karɓa, domin yana son Abba da rahamarsa. Wallahi la'azima.
To amma komawa APC shine zai zama To koma APC sai ya zama kuma sila na samun gyara?
Allah Allah yana son Abba da rahamarsa. Sosai ma kuwa. Ai babban abin da ya faru shine, wato su APC, ni ban taba ganin dattako yadda ake harbin Ganduje da team ɗinsa da azzalumai ne da macuta ne da menene, amma sai gashi sun yi wa Abba shimfiɗa, lale marhabin.
Yaya?
Kuma Ganduje ya nuna dattijo ne shi fiye da inda Abban ya baro Kwankwasiya, domin na yi imani abin da Ganduje ya ajiya, wallahi ya ƙara masa kima a siyasance a duniya, a addinance ma ya ƙara masa.
Domin ya ce mun yi maka maraba lale da shigowa cikinmu. Ya fi san a da shi ake tagging da cewar ya fi kowa kin Kwankwasiya, ya fi kowa kin Abba, domin a inconclusive ya ƙwace kujerar. A wannan ma sai da aka je har Supreme Court. To sai ya ce ya masa lale, sannan ya ce mu jam'iyyar mu mun yanta ka, ba mu da wani ɗan takara, kuma ba mu yadda kowa ya takarar gwamna ba saɓanin kai. Bai gama cinye kwasar da take hannunsa ba, sun masa shirin wata loma. Kuma su da ake cewa makiyansa ba sun fi kowa kinsa a duniya. Yau gashi bai gama cinye malmalarsa ba, sun masa booking ɗin wata malmalar. Akwai soyayya da tafi wannan? In ba Allah ba, zai wannan? Ai sai Allah. Sannan kuma a Kaduna na biyu, Barau Maliya ya ce mai girma gwamna, mun ji daɗin shigowarka, kuma ni Barau Maliya, duk wanda yake tare da ni ya je goyi bayan Abba a second tenure ɗinsa. Sannan kuma ni ma na janye takarata ta gwamna. Dan Allah dan Annabi, in ba Allah ba zai wannan? Ai in ba Allah ba wanda zai wannan hukunci. Mutanen da suka zare takobi a 19 suka ƙwace mana a 2003, sai Supreme Court ce ta raba mu. Yau Allah ya karkato zuciyarsu gaba ɗaya, suka dawo kai din za su goya ba, kuma da gaske, kuma bisa ma'ana, kuma za su zare dukiyoyinsu. An san kuma masu yi ne. Waye isa ya je karɓo wannan kujerar? Ba sai dai Allah ba. To don haka nake gaya maka, mutanen APC sun fi mutanen Kwankwasiya dattako da mutuntaka. Duba da wannan shimfiɗa.
An kaba ne yake faɗin haka?
Sosai kuwa. Ai ba ni ne ba, Allah ne yi. Ga kuma misalai na bayar. Mutanen APC su Ganduje da su Barau sun nuna su dattawa ne fiye da 'yan Kwankwasiya, domin mutanen da aka riƙa harba mugayen maganganu a kansu, da harba cewar makiya jihar Kano ne, da duba da haɗa su da mutanen Kano cewa duk wani al'amari na gwamnati sun lalata. Yau aka wayi gari wannan gwamnan da suka yaka a 19, wannan gwamnan da basu so ya zama ba a 2003, yau su ne suka yi masa shimfiɗa.
Suke daga hannunsa.
Suke kama hannunsa. Ganduje da Barau suka sa shi a tsakiya, suka miƙe hannayensa cewar ya gama wannan ƙarin shekara, cikon shekara ɗaya, sannan sun share hanya ya yi waccan shekara 4 ta biyu. Ai wannan ba ƙaramin dattako bane. A Kwankwasiyawa aka taɓa yi wannan?
Amma yanzu ka ga cewar yadda rundunar Kwankwasiya suka ja tunga ba, yanzu sun ce sai sun gwada masa cewar yayi kuskure.
ba sai dai ya taimaka Wa za waye kuskure?
Gwamna Abban sun ce sai sun gwada masa cewar eh lallai.
To Kwankwasiya, akwai wata Kwankwasiya ne? Wace runduna gare ta yanzu?
A yanzu baka ga mutanen da suke ta zuwa gurin Kwankwaso Solidarity?
Suwaye? Suwaye? A titi ake ɗiban su fa, a titi ake.
A titi kuma.
Ƙaramar hukumar ta mata Nasarawa ta ji.
Oh, wato baka ga rundunar da mutane suka je suka
Ni ko ni na gansu dan na san suwaye suka.
Yanzu ba ku tsorata ba?
Yanzu wannan yaron dan majalisar jiha, ko da ke dai bai kamata ma mu kama sunansa mutum da dan mu ne, bai kamata, kuma mun bashi gudunmuwa. Yanzu wannan yaron shine zai ce zai kara da rundunar da take ƙaramar hukumar Nasarawa ta APC. Suna sun Gawuna suna ciki, Ogan ɓoye ma ciyaman yanzu ya koma ciki. Duk wani wane da wanan nan da kake ji, waɗanda Kwankwason ya daddanne mutane ya ɗora su, yanzu fa duk sun koma gurin gwamna, kuma sun koma APC. Mutum ɗaya har ɗan majalisar nan na tarayya ma shi ma ya koma gurin APC ba. To ɗan majalisa ƙwaya ɗaya na jiha, wanda kuma ba ɗan siyasa ba, architect ne fa, su yake wa aiki. Architect ne na Kwankwaso, architect ɗin Alhaji Garba Kwankwaso ne, shi ya ɗora mana shi. To wanda yaron da ba ɗan siyasa ba shine kake tunanin zai haɗa wata runduna ta je ta yaƙi waɗannan dandazon mutanen da suke a Nasarawa kaɗai? To haka kowace ƙaramar hukuma ba. Ai yan Kwankwasiya yanzu a cikin 100 ba su wuce, tsaya mana, a cikin 100 To ai yanzu la haula wala quwwata illa billahi lazim.
ne kasuwa. To ai rundunar da ta je gidansa ba ku gani bane a hoto yadda suka fito?
Da Allah ka tsaya mana. Ita ce Bature yake cewa rented crowd, rented crowd. Yau in ka ga dama dan uwa sai ka tara fiye da wannan.
Ni
Huluna fa, yi huluna ake sowa fa a basu. Baka ganin bidiyon ne? Suna sa hula amma ransu a ɓaci kamar za su fashe da kuka. Ko baka ganin level din mutane da yake mu dai ba ma raina yan adam, amma mun san wani irin haya aka yi. Gobe mun ga dama sai mu tara ninkin ba ninkin ɗin. Yanzu gwamnati za a gaya mata tara mutane? Mutum ma ya je wannan, balantana gwamnati. Gwamnati in ta ga dama ba za ta tara miliyan ɗin waɗannan ba.
Amma wace hujja kuka dogara da ita cewa hayarsa aka yi, ba tsantsar aƙida ce da kishin Kwankwasiya ta kansu ba?
Tsaya ma, kaga Da Allah tsaya. Duk ɗan kishin Kwankwasiya da ai bai wuce mu ba. Ni na gaya maka fa, tun 99 ni ne mai coordinator a mazaɓata. Duk ire-iren mu kuma duk yawancin mu a Nasarawan da tsaron ƙananan hukumomin duk ba sa tare da Kwankwaso. Yanzu ka ce mutanen da suka bashi bayan an yi dawo dawo 2011 ba su da muhimmanci? Yanzu ka ce mutanen da suka balle suka bar Kwankwaso bayan an yi inconclusive ba su da muhimmanci? Yanzu zaka ce wannan runduna yanzu da ta balle ta bi mai girma gwamna zuwa APC ba su da muhimmanci? Shi Kwankwaso har yanzu shine mai mutane, shine mai muhimmanci, wanda ya fi kowa. Ai ka san kana yaudarar kanka. Kuma yanzu ka isa kai faɗa da ikon Allah? Wannan aucewar da mai girma gwamna ya koma APC, na gaya maka ikon Allah ne.
Domin da kansa ya faɗa, ya ce yanzu mun fita daga duhun makanta. Mun fita daga duk. Me yake nufi? Allah ya yanta shi. To saboda haka bai kamata abin da Allah ya yi, mu masu imani ne da Allah. Na faɗa a nan gurin, na ce fata na, buri na, Kwankwasiya ta tarwatse, domin ko ba komai a koya wa 'yan Kwankwasiya, a jaddada musu tauhidi, cewar ba Kwankwasa ne yake bada abu ba, Allah ne. To yanzu waɗanda suka rage din suna ganin zai musu uwar rana. Allah ya kai mu lokacin mu ga.
To ai irin wannan yaren shi ake da jifan APC da jigajiganta. Gwamnoni irin su gwamna Abban da suke komawa, su ma suna ganin Tinubu ne zai ba su ba Allah ba. Shi ma Tinubun yana ganin gwamnoni za su bashi ba Allah ba. Su ma kamar dabararsa ce za ta kai su.
To wannan kowane ɗan siyasa yana da lissafinsa. Ni ɗan siyasa ne na jiha, ba na tarayya ba. Kuma ni abin da nake aunawa a jiha ta shine Ubangiji Subhanahu wata'ala yana iya ikonsa a kowane lokaci, kuma shi ya ikonsa yanzu sakamakon wani abubuwa da ya faru na ba daidai ba. Allah ya shigo domin ya nuna ba daidai aka yi ba. Ni wannan shi abin da na yarda da shi kenan. Allah Subhanahu wata'ala, Kwankwasiya ta zalunci bayan Allah, kuma bayan Allah nan sun yi addu'a, saboda haka Allah ya karɓa. Shi ne yake ganin yayi wa mutane dabara. Duk irin lissafin da ya zo da shi na kuskure, shi iya lissafi ne. Amma duk wani dabara da wata hikima da wani mutum zai kawo da shawara, ko da komai kyanta ko ci gabanta, ita kuma butulci ce. To saboda haka yanzu Allah ya bashi da dabararsa. Baka taba ji yau ya zo ya yi nadama ba, baka taba jin ya zo ya ce Allah na tuba ba, baka taba jin yau ya zo ya ce abin da muka yi kuskure muka yi ba, bari mu gyara ba. Shi da wani wanda zai
an masa butulci kuma sannan ya ce shi ya kuskure?
Wani irin butulci aka yi masa?
A yanzu a ce duk gatan da za a yi wa ɗan siyasa ya wuci irin gatan da Kwankwaso ya yi wa gwamna Abba, akwai gata irin wannan?
To ai ba shi ya halicce shi ba.
Eh, amma dai Ya masa ranar da ba wani ɗan siyasa da ya taɓa.
Ko ba shi ya haife shi ba. Amma ba shi ya halicce, kuma ranar da yi masa ai ta yi mulki mutane ce. Mulkin mutanen nan kuma yana da impact. Ranar da Allah ya kaddara masa ajali, wa za a tambaya? Al'ummar da rantsuwar da aka yi masa, wa za a tambaya? Abba. To shi kuma a zaton da ake yi masa kukumi, ya hana shi ya taimaki jihar, ya tattauye shi, mutanen da suka sha wahala ya hana, a zargin da ake hana ya taimake su. Ya zo duk wani abu da za a yi na naɗi shi ike yi. Yanzu ba gashi ba, kwamishinoni da yawa sai sauka suke yi. Sannan kuma mutane kar su manta, Allah Subhanahu wata'ala yana ta sauke aya. A matsayin mu na musulmi, yau a nan kan teburin, a nan kan kujerar nan, na faɗa na ce mai girma gwamna, mai girma a Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, na kasa gane me hikimar da yasa kake ɗaukar kujerunmu na 'yan siyasa kana ba 'yan scholars. Maimakon 'yan scholars ɗin nan da aka kashe kuɗin gwamnatin jihar Kano aka je a karantar da su, ka sama musu aiki a gwamnatin tarayya, kaga jihar Kano sai ta amfani karatun da aka kashe kuɗi aka je aka yi. Amma sai ka kawo ɗan scholar, sai ka bashi kwamishina ko ka bashi local government chairman. Ɗan scholar pilot ka bashi sakataren jam'iyya. Pilot fa, wanda aka kashe kuɗi miliyoyi ya je karatun pilot, wai ka bashi sakataren jam'iyya. Wannan ba cutar da shi kai ba, cutar da jihar Kano kai ba? Na faɗa a nan kan kujerar, na ce wannan su kuma mu 'yan siyasa kuma da kake ɗaukar kujerar mu kake ba su, mu ne ka tanadan mana. Wannan yana daga cikin abin da ya haɗa ni faɗa da 'yan Kwankwasiya. To yau sai gashi ya gama duk dabarar da zai yi na 'yan scholars. 'Yan scholars guda nawa ne yanzu suka bi shi? Saboda haka ya kamata mutane su gane mu muna faɗar abu ne har zuciyarmu, kuma billahi lillahi muke faɗa, ba don wani abu ba. Ya kamata a ce duk abin da ake na siyasa a yi shi domin siyasa. Abin da aka kashe kuɗi na al'umma aka raya yaran nan suka je suka karatu, ka sama musu aiki a ko ina a duniya. Amma ka zo ka daɗa kawo su siyasa, kuma duk yana yawan ne dan dabara ya tara wa kansa mutane, yanzu yaran ya zama ba sa kallon kowa sai shi. To gashi Allah ya bashi da hikimarsa.
Saboda yanzu waɗannan rundunar da suke nuna masa solidarity, duk ba ku yadda cewar yana da tarin masoya da 'yan
To 'yan scholars kaso 90 yanzu ba sa tare da shi. Kaga na ɗaya kenan. Duk dabarar da yayi.
Banda waɗanda suke kunshin gwamnatin, su waɗanda yanzu suke maka 'Yan dangwala, duk ba ku yadda za su yi tasiri?
ko waɗanda suke tare da shi. Wasu waye 'yan dangwalan ne? Ka daina yaudara, ka daina sa wa mutane wani abu na yaudara.
Au.
Dan uwa Rano, ba wani 'yan dangwale sai zaɓe ya zo.
A gurin jagora din?
Kwarai ku, ba wasu 'yan dangwale. Ai mu ne muke zuwa mu faɗa. Ai ba mu muke sa ai zaɓen ba. Shi oga yana fitowa gun zaɓe ne? Ai oga baka taɓa ganin in ya je jefa ƙuri'a sai ya dawo shikenan. Ba za ka taɓa ganin oga a gurin zaɓe ba. Mu muke kai ruwa rana a gun zaɓe, a tashi mu raka akwatin ya tafi.
Amma a baya ma daga INEC har sallah sai da kuka yi a titi.
Da Allah ka tsaya. Da Allah ka tsaya. To da wani lokaci ya zo gurin sallar? Mu har ruwa dukan miya a gurin. Saboda haka ka daina faɗar wannan abubuwa. Mu ne yan Kwankwasiya, mu muke babbakewa, muna daddannewa, ko mu muke ta wannan kurin, muke ta wannan tada kwanjin, mu kaza ne, mu kaza ne.
Na'am, a Kuri ne.
Ka gane? Duk kuri ne da Allah.
Allah ya kai mu zaɓen ka gani. Ba wani yan dangwale, yan dangwalen wa? Mu muke fita zaɓen, kuma mu muke shirya ya za a yi a zaɓen. Idan an yi zaɓen, mu muke rakawa. Ai waɗannan mutanen da aka wulaƙanta, aka wofantar, su ne jari. Ai ba yadda za ka ɗauki ɗan su kola ka ce wai zai zo ya ma ya san siyasa wanta na ya kare maka ita.
To yanzu dai wasu suna ganin tana jika a biyar mahaukaci. APC da gwamna Abba ya koma da kake tunanin sun masa shimfiɗar ban girma. Ana ganin dai hallau su ne za su ci gaba da cin daɗi lafiya, irin ku da kuka sha wahala kafa gwamnatin, kamar duka gwamna bai ma iya tunawa da ku ba, ballantana a ce za a jawo ku a tafiyar da.
To wannan wani abu ne na Allah. Mu muna yi ne domin Allah, domin mu wayar da kan mutane, kuma da ni da kai dan uwa da rasgowar mutane, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, domin mun yi amfani da wannan damar. Burinmu shine mu wayar da kan mutane, mu ilmantar da su, su ma san menene haƙoƙinsu a siyasa, su kuma san cewar wannan abu da aka yi an danna haƙƙi ɓangare kaza, wannan abu da aka yi ba daidai ba ne. Gashi yanzu Allah ya yi bakin ɗinmu, ya bayyana gaskiya. Ko ba mu rasa komai ba, ba tafi da mu a gwamnatin ba, amma me muka rasa? Allah subhanahu ta'ala bai kaddara mun tafi mun taɓa yi wani bara ba. Allah mun gode masa da ba a sa mu a gwamnatin mu. Waɗanda suke a cikin gwamnatin su gaya mana abin da suka fi mu.
To yanzu gwamnan, idan da zaka samu damar tattaunawa da shi, wace shawara zaka ba shi a APC da ya koma, zaman da zai yi da su?
Ka wannan magana ce mai girman gaske, amma kuma mai sauƙi ce. Na farko abin da zan gaya masa shine, mai girma gwamna, kullum abin da ke faɗa kenan, number one, ka sa Allah a gabanka. Allah da ka sa a gabanka da gaske, shi kubuto da kai daga hannun kura. Yanzu ka samu yanci.
Kwankwason Kura ne?
Yanzu ka samu a bisa ma'ana. Ai akwai kalma da zaka faɗa mai ma'ana. Allah ya kubuto da kai daga duhun da ka faɗa, yanzu ka shigo haske. Ka tuna, mai girma gwamna, mutanen nan da ka shigo cikin su yanzu, da ba irin maganganun da ba a gaya musu ba, kuma har da kai. Amma yau Allah ya nuna maka cewar zama da su ya fi zama da inda ka baro. To ai ka san Allah ke wannan. Duk duniyan nan ba wanda kake so a duniya fiye da Kwankwaso a siyasance, yau ba kwa tare. Duk duniyan nan ba waɗanda ba ka son zama da su a siyasance irin su Abdullahi Abbas, su Ganduje, yau kana cikin su. To ya kamata ka san Allah ne yake yin haka, kuma ka karɓa, ka karɓa da ma'ana cewar ka zauna da su lafiya. Waɗanda ka taho da su kuma, wallahi azimu, kaso 100 da suka biyo ka yanzu, idan baka da kujera, wallahi kaso 10 ba za su bi ka ba.
A kujera suka biyo?
Wallahi tallahi kujerar gwamna suka bi.
Au, ba aqida ce ta shi suke so
Wallahi ba su da wata aƙida. Wallahi tallahi kujerar gwamna suka bi. Duk wanda suka bi gwamna yanzu 100%, to wallahi kaso 10 ne kawai za su bi Abba dan abban kansa in ba shi da kujera. Domin ai duk wanda suka biyo shi yanzu sun zaɓe shi dan Kwankwaso ne. Duk wanda ya Abba, kuma waɗanda yanzu suka taho da appointment ɗinsu da kuma waɗanda suka biyo shi ba da appointment ba, ai Kwankwaso ne ya sa su suka yi Abba. Yanzu da Kwankwaso bai da kujera, sun bar shi. To mai girma gwamna, ka sani yau kai ma kujerar nan za ka yi ta huɗu. Ina yi maka fatan ka maimaita idan zai zama alkhairi a gare ka. Wallahi sai ka gama shekara 8 ɗin nan naka, to waɗannan mutanen za ka gane cewar kujera suke bi. Domin yanzu gayi sun bar Kwankwaso tun da bai da kujera. Kuma ka sani, kafin a bar Kwankwaso an bar Ganduje. Akwai mutane da yawa wanda sun bar Ganduje, yanzu ma ka fara ba kana tare da su. Sun bar Ganduje dan ba shi da kujera, yanzu kuma kana da kujera sun dafe maka. To waɗannan ina baka shawara, na farko dai ka ji tsoron Allah, kuma ka san Allah ya maka komai. To yanzu kai tanadin ya za ku haɗu da Allah a ragowar shekarun da ya rage maka, ka yi abin da ya kamata. Ni ka ganni nan, wallahi tallahi, mai girma gwamna, duk abin da ake yi a rayuwar duniyar nan, ba abin da nake so illa in ga mutum ya kuɓutar da kansa daga Ubangiji, dan shine babbar riba a duniya. Ba abin da mutum zai iya maka a rayuwar duniya iyakaci ba kuɗi ne. In ka samu kuɗi, me za ka yi? Aure, mata, mota, shi umara, haji, shikenan. Me ba ma yi yanzu? Ban san iya, wallahi ban san iya mutanen da na kai Saudiya.
Amma batun cewar waɗanda suka biyo gwamna cewar duk kujera A bayan ba kana da inkari akan kenan cewar babu waɗanda suka zaɓe shi a matsayin abban suke ƙauna, ba wai dan Kwankwaso ba?
Saboda haka ni wallahi wallahi kujera suka bi. Eh, babu. Duk wanda scholars da suka biyo Abba yanzu, ai sun yi Abba ne dan Kwankwaso. Ciyamomi da suka biyo Abba yanzu, babu wanda Abba ya bada sunansa, duk Kwankwaso ne ya sa su. Kansiloli da suka bi Abba yanzu, mai girma gwamna Abba, babu wanda Abba, mai girma gwamna bai rubuta sunan kansila ko guda ɗaya ba.
Yan majalisar tarayya.
Duk Kwankwaso ne ya rubuta su.
Yan
Yan majalisar tarayya yanzu da suka bi Abba wajen su 16 ko 18 misali, Ba wanda Abba ya rubuta sunansa, duk Kwankwaso ne ya rubuta sunansa. Haka 'yan majalisar jiha, har ta ɗan majalisar garin Kwankwaso, ɗan majalisar local government ɗin Kwankwaso ya bi Abba. Ya san kuma ta yadda wannan mutanen duk suka zama, Kwankwaso ne ya rubuta su. To ai babu in ba na shakka cewar mai girma gwamna ya yarda da ni cewar ba shi suka zaɓa ba, Kwankwaso ne ya sa su.
Saboda haka yanzu kujerar
Yanzu kujerar gwamnan suka bi da tasu kujerun.
To amma ka ga laifin su tun da
A ya za ga laifin su? Ya za mu yi shekara 8 can muna azumi zamanin Ganduje, yanzu kuma an samu gwamnati shekara 4 kuma ka raba mu da ita, ka ce mu je mu ci daɗi lafiya? Na goyi bayan duk wanda ya tafi ya bi gwamna Abba, na goyi bayansa kuma bai yi laifi ba.
Ya je ya ci daɗin.
Ya je ya ci daɗin sa lafiya, amma ya yi wa Abba biyayya ta dan Allah. Ya yi wa Abba biyayya ta dan Allah.
Abban da kake faɗakar mu da
Domin idan bai bi Abba dan Allah ba, ya je ya haɗa kai ya yi wani abu daban, to abin da ya samu mai gidansu wallahi shi ma sai ya same shi, komai daɗewa kuma komai kankanta kujerar da ka karɓa. Domin shi Allah subhanahu wataala fa zuciyarka yake kallo kawai. Me za ka yi wajen taimakawa Abban da ka bi shi, wanda ya san fa ba dan Allah ka bi shi ba, dan kujerar ka bi shi, shi Allah ya san haka. To zai hukunta ka kuma da rawar da ka taka yanzu domin ka ce ka bi Abba.
Amma kada wannan kalaman naka ya sa wa shi gwamna Abba shakku a zukata game da 'yan amanarsa da suka biyo shi fa.
Ba shi da wasu 'yan amana dama. 'Yan amana na gaya ma, a cikin waɗanda suka biyo shi ba su suka so biyar ba. Ina son mai girma gwamna ya sani, ni Musa Nuhu ni na faɗa, ba wasu 'yan amana naka mai girma gwamna a cikin waɗanda suka bi ka, ba su wuce kaso 5 ko 10 ba. Wallahi duk rago kaso 90 ko 95 wallahi don kujera suka bi ka. Bari in baka misali, akwai wani dattijo a wata ƙaramar hukuma. Kansiloli za a saka, Kwankwaso yana rubutun kansiloli, aka ce akwai kansiloli waɗanda suka ƙi bin Ganduje a wata ƙaramar hukuma. Wannan dattijan ƙaramar hukumar, Kwankwaso ya ce a maida waɗannan kansilolin domin sun rabu da kujerunsu a zamanin Ganduje don Kwankwasiya. Wannan dattijo ya tashi ya ce in ka ba su kujera maciya amana ne, tafiya za su yi su koma su bi mai gidansu, ba za su yi maka biyayya ba, 'yancin amana ne. Ko ka san yanzu wannan dattijo yanzu ya bi gwamna, ya bar Kwankwason?
Ikon Allah. To.
Billahi allazi la ilaha illa yanzu dattijan yana gaban gwamna, shi ma ya bi rundunar gwamna. Jiya da gwamna ya taho na gan shi, shi da ya ce fa kar a ba wasu wanda suka yi wahala, kuma waɗannan da ya sa kar a ba su kujerar su suka karɓe shi da ya dawo gurin Kwankwason. Su waɗancan kansilolin su bakwai fa su ne 'yan amana wanda suka ƙi bin Ganduje lokacin da aka shata layi. Amma mutumin shi kuma zuwo ne a jam'iyyar fa, ya ce Kwankwaso kada ya ba su. To yanzu magana da nake maka ya bar Kwankwason.
Shi ma.
To ka san kuma ire-iren waɗannan na buɗa maka suna da yawa. Shi yasa nake so mai girma gwamna, na san ba makaho bane, alhamdulillah.
A yanzu?
Ya faɗa da kansa. Saboda haka ni na san baya alfahari, amma ina baka shawarar mai girma gwamna, waɗanda suka biyo ka 95% kujerunsu da ka ba su suka biyo. Waɗanda ba su biyo ka ba suka koma gurin oga, waɗannan su ma sun bi mai gidansu ne, ba su yi laifi ba. To kai ma ba za ka rasa irin waɗannan ɗin tare da kai ba, amma ba su da yawa. Don haka shawarar da zan ba mai girma gwamna, kamar yadda ka nema, na farko shine yayi abu lillahi billahi, wato bi ma'ana yayi komai akan gabarsa da kuma yadda ya dace, ya taimaki jihar Kano. Yanzu ba shi da uzuri, yanzu yana tare da gwamnatin tarayya. A maganganunsa na ji daɗi, ya ce Kano muna samun tsaiko ko matsala saboda ba ma tafiya tare da santarar gamman. Na yadda da shi. Yanzu Allah ya taimake mu ya shiga santarar gamma, yana daga cikin gwamnonin jam'iyya mafi rinjaye. Saboda haka duk irin abubuwan da aka bar Kano a baya, yanzu za mu sa rai gwamna ya zo ya karɓo mana irin wannan haƙoƙi namu. Yanzu ambassador aka yi, babu ko ɗaya daga Kano waɗanda aka tura. 'Yan siyasa babu. To kaga irin waɗannan damammakin, sannan duk abubuwa policy wanda zai taimaki jihar Kano. Yanzu ba abin da ya dame mu a rayuwa irin airport ɗinmu. Airport ɗinmu zamanin Abdurrahman Kawu Sumaila ya kai bill na cewar a karɓo wai ƙasar Amerika ko Ingila ne aka bada hayar airport ɗinmu. Su suke managing ɗin airport ɗin Kano. Abdurrahman Kawu Sumaila ya kai wannan kuka.
Lalacewa ta kai haka.
Kuma mutane ba su sani ba. Mutane ba su sani ba. Yanzu in zaka je airport ka tashi, duk abubuwan da za a yi maka haraji iri-iri ga sunan a takarda, da ƙasar waje ake karɓa. To saboda haka mai girma gwamna ya duba irin wannan, kuma ya haɗu da abokanan aiki wanda inda zai yi aikin a gwamnatin tarayya ya samu abokan da za su tashi. Abdurrahman Kawu Sumaila, wannan kowa ya san zakakurin mutum ne. Ga Barau Maliya, kowa ya san dattijo ne. Ni abin da ije ya daɗa nuna min dattijo ne shi.
Sai dai zan ba Barau shawara kafin in gama bawa gwamna. A cikin ido akan tsawuriya. Mai girma Barau Maliya, abin da kai jiya kowa yana yaba maka a duniya, amma dan Allah, irin yan bakan da suke kare ko suke faɗar ra'ayinka a rediyo, kake jin daɗi, kake musu manya-manyan kyaututtuka, yanzu ba su da wani amfani, kuma raba kai za su. Saboda haka, dan Allah ka san da irin zaman da za ka yi da wannan gwamnatin, saboda kai kana da kima, kana daraja a cikin mutane, kana da kima, kana daraja a cikin mutane. Amma masu arar bakinka, ko kai kake sa su ko ba kake sa su ba, suke yin firarraki na ɓatanci a kan manyan mutane, suna faɗin kalmomi masu na shari'a akan mutane. So da Allah ina so ka amfani da wannan damar a ɗauke irin wannan yanayi, domin ka ce ka ba gwamna haɗin kai kuma ka yarda ya sakan tenuwa, to ba buƙatar waɗannan mutane su ci gaba da irin wannan abubuwa. Ka ba su abin da kake ba su na soyayya don su ci abinci, amma irin waɗannan kalaman na harzuka, ina ba da shawara, dama ba mutuncin ka ba ne, dan baka sani ba ne. Idan suka zo suka faɗi maganganu wai su suna kare ka, suna son ka, wallahi baƙin jini suke ƙara maka, domin an san su waɗannan mutanen su waye su. Magana ta gwamna kuma da nake so in daɗa gaya masa shine, mai girma gwamna, ka sani jihar Kano tana buƙatar abubuwa iri-iri wanda rashin haɗuwa da federal government ba mu same shi ba. Idan ka duba ecological fund, wato kuɗin zaizayar ƙasa, wasu ma ba su san mata ina ake samo shi ba. To mai girma gwamna, a faɗaɗa yadda yankunanmu irin su Gayawa ɗin nan, su nan tsallaken Diga na Yan Kaba, su Haye da sauransu, duk inda ake samun zaizayar ƙasa a birane da ƙauyuka, ya kamata a karɓo ecological fund. Sannan akwai kuɗaɗe na haɗin gwiwa da ake yi wanda zaka zuba kaza, federal government za ta ninka maka, su ma a bunƙasa wannan. Sannan mai girma gwamna, ka taimake mu, ka taimake mu yadda Allah ya taimake ka, ka taimake mu ka kafa mana wutar lantarki tamu ta kanmu, ba ta siyasa ba.
Mai zaman kanta.
Mai zaman kanta, ba ta siyasa ba. Don girman Allah, akwai hanyoyi da yawa wanda yanzu an daina hydro, nukiliya ake. Mai girma gwamna, duk inda aka fika wutar lantarki an fika ci gaba. Iya waɗannan abubuwan guda biyu kawai in ka taimake mu da su, mai girma gwamna, wallahi ba za a manta tarihinka ba. Na farko, wutar lantarki. Wutar lantarki a yi mana ita ba ta siyasa ba, ta ma'ana. Ana yin partnership da either Japan ko Germany ko ƙasashe dai wanda suke yin aikin nukiliya. An daina maganar hydro. Ka taimake mu da kuɗaɗen da suke shigowa. Kaga wannan empowerment ɗin da ake a raba babura, ayi waye, ayi waye, kuɗaɗe ne manya. Ka tarkace su, mai girma gwamna, ka taskace su, a samu wani giant abu a yi mana. Idan kai mana wutar lantarkin nan, in ka raba babura 500, waɗanda ka samu wutar lantarkin nan, wani ma shi kaɗai sakamakon wannan wutar lantarkin da ka kafa ya samu abin yi, wallahi sai ya empower ɗin mashina 1000. Saboda haka a riƙa yin abubuwa na ma'ana. Ba hasada nake ko kuma ni kaina ina da yara masu tafiya makaranta, ko ba su da babur ɗin, mu a ɗan sahu ma suke hawa. To amma ina nuna maka, mai girma gwamna, da ai ta irin waɗannan abubuwan, a dunkula kuɗin guri ɗaya, ai wani giant abu, musamman wutar lantarkin nan mai zaman kanta, kamar yadda nake faɗa, ba ta siyasa ba, irin wacce aka yi ta yi a tigagatanin tun zamanin wane ba a gama ba, zamanin wane ba a gama ba, zamanin wane ba a gama ba. Wannan ta siyasa ce. Dan Allah a kafa mana wutar lantarki irin yadda abokanan zaman mu suka yi a kudu.
To yanzu mu koma kan
Number one kenan. Abu na biyu da nake so mai girma gwamna ya yi wa mutanen jihar Kano shi kuɗaɗen da ake kai yara ƙasar waje su yi karatu, a daina kaiwa. Mu gina makarantun a nan. Duk waɗannan ƙasashen da su muke kai ɗaliban, mu ɗebo malaman expatriates, mu ɗebo su, mu ma su zo nan da namu waɗanda suka je suka yi karatun, a haɗa su a nan, zo su kafa reshen wannan jami'ar a nan jihar Kano. Mu ma mu riƙa ba da ilimi, ya zama center ce ta kasuwanci na ilimi, domin yanzu ilimi ma kasuwancinsa ake yi. To saboda haka a yi wannan abun bi ma'ana, kuɗaɗen da ake kashewa mu bar su a nan, mu ɗebo su waɗancan na ƙasashen wajen, mu kafa reshinan jami'o'in a nan jihar Kano. Muna da gurare da yawa. Kaga wannan ma kuɗin mu yana tare da mu, sannan abin da aka sa burin yin abin an yi. Sannan abu na ƙarshe, na uku da nake so in sa, kuma wannan duk zai hana waɗannan laifuffukan da ake da matasa marasa aikin yi nan, duk zai sa yara a ɗaya bai sa aiki. Sannan abu na uku da nake so in gaya wa mai girma gwamna shine hanyoyin karkara da hanyoyin morewa rayuwar karkara, a gyara ƙananan hukumominmu. Idan ka je kai compare ɗin ƙananan hukumominmu na Kano da na kudanci, ba za ka taɓa cewa ɗaya ba ne. Akwai ƙaramar hukumar da kaje, in kaje capital ɗin ƙaramar hukumar, wallahi da ka san yaƙi akai. Yadda suke a 1970s, 1980s, har yanzu haka suke. Mai girma gwamna, a bunƙasa ƙananan hukumomi, a kai musu abubuwa na facilities.
Zai rage nauyi a kanka a kan jihar Kano. Sannan mai girma gwamna, ka san mutanen da za ka yi mu'amala da su. Ya kamata tun da ka shigo sabuwar tafiya, mai girma gwamna, ina baka shawara, mutanen nan sun maka komai, daga makiya sun zama masoya, kai kuma ka shigo cikinsu, daga kar ya zama an samu matsala tare da kai da waɗannan mutanen.
Amma so kake ka ce babu wata a ƙasa?
Ta me?
Yanzu a ƙasa ai ana ganin kamar wannan shigo shigo ba zurfi fa suka yi masa, akwai wata a ƙasa da za ta iya tasowa.
Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirina. Tunda bai bayyana a fili ba, ba ruwanka da abin da yake zuciyar mutum. Shi yasa nake gaya masa, ni abin da Ganduje yi da abin da Barau Mali yi da abin da Kawu Sumaila suka yi jiya, ni ya nuna mun yan halal ne. Kuma yadda mu yan Kwankwasiya a da muke ba su fassara, sun nuna mana su ba haka suke ba. Wanda kuma mu inda mu ne suka zo yan Kwankwasiya suka same mu, har yanzu gori ake wa mutanen da suka shigo Kwankwasiya, ai ba yan Kwankwasiya ba ne. Har yanzu akwai waɗanda suka shigo Kwankwasiya gori ake. Kai, a ce Kwankwasiya lokacin da mai girma Kwankwaso ya shiga APC, lokacin da muka tsaida Abdullahi Umar Ganduje a 2011 ya ci zaɓe, ka sa an rabu. To dan wannan rabuwar da ake, in baka biyo Kwankwaso ba ma, ka gane, ai kai kayi laifi, kayi zunubi. Ka san mu muka kafa shi a Kwankwasiyar fa a 2011, amma da Kwankwaso ya fita daga APC ya komo PDP, in baka komo PDP ba a wannan lokacin, kayi zunubi mai girma duk tsawon bin da kai masa, saboda ka zauna a inda shi ya baro. To sai yanzu gashi PDP da ya zo, a dalilin da ya fidda shi daga PDP fa, saboda an hana shi zonal chairman, Jamo Muhammadu Jamo Yusuf. Amma sai gashi cikin satin da ya wuce, a martanin da ya mayar har da magana akan Jamo a shagobe, Jamon ma ya bar shi, yanzu ya bi gwamna. Wannan dalilin fa yasa ya fita daga PDP, saboda an hana shi zonal chairman ya ba Jamo. Sai da ya magana har da wasu mutane da muka yi ta shan wahala a kansu a Kaduna. You see, saboda haka ni abin da ke so mai girma gwamna ya gane shi ne.
Amma kafin ka ce mai girma gwamnan nan, wannan gabar ta tana min maganar da shi kansa Madugu yayi. Cewar babu abu mafi takaici kuma zunubi mafi girma a ɗauki akwashin wannan gwamnatin da suka hana idan su bacci, suka sha wahala wajen kafa ta, a ce an je an kai ta gaban Ganduje. Hanya wannan ba zunubi ne?
Babu shakka haka ne. Ashe da ɗaci shi kaɗai ya kafa gwamnatin? Mu da mu aka yi 19. Akwai mutane da yawa wanda shi Madugu kun samu su bakin ciki fiye da wanda yake ciki. Na gaya ma har da wanda ya mutu yau bai sati 3 ba. Mutane da yawa Allah ne ya nuna masa aya.
Wato aya ce ta sauka.
Wallahi aya ce ta sauka a kansa. Mutanen da ya hana a taimaka a wannan, wallahi in ka tuna magana ta ta baya, ba fa yadda za a yi ka amori gwamnatin Abba sai dai in Kwankwaso yana son ka. Wannan ga misali nan. Duk waɗanda yake so, shi kansa Abban ai samu kwamakon soyayyar Kwankwason ce ta sa ya zama gwamna.
Yanzu idan mun kalli makomar
Saboda haka wannan akushi da aka ɗauki aka kai gaban Ganduje, Allah ne nuna maka aya, domin ya nuna maka cewar akushin ba kai kaɗai ka taimaka aka samu ba. Akwai da yawa mutane da suka fi ka shan wahala.
Amma a cikin akushin ai shi bai kwashi rabansa ba tukunna.
Haka ya faɗa?
A'a, to ai tunda A'a, tunda dai har
A'a, haka ya faɗa? Ni a gani na ai ya ma fi gwamnan kwasar rabu.
Au, shi din.
Ya ma fi, ya san dalilin da yasa ya faɗa haka. Mutane suna zargin akushin so yake amfani da akushin ya takarar shugaban ƙasa. Shi yasa da gwamna ya kaɓe, shi yasa ya faɗi wannan kalmar a masu zargi. Amma ni a guri na ai mai girma gwamna, Injiniya Abba Kaiwan Rabi'u Musa Kwankwaso, ya fi kowa morar akushi. Maganganun da suka fita a shekarun baya na maganar Novomed na magani, kamfanin suwaye? Waye kawo ɗansa cikin kwamishina? Ba ragowar 'ya'yan wasu? Mu ba mu da mu ba 'ya'ya ba ne? Me yasa bai sa mu ba? Wahalar da Mustapha Kwankwaso ya sha, mu ba mu sha ta ba ne? Me yasa sai ɗansa? Sannan abu na uku kuma, ciyamomi da ya zo ai zaɓen su yan majalisar tarayya. Yanzu ka duba recently fa abin da ya faru, dan majalisar Ungogo da ɗan majalisar municipal Sarki Aliyu Daneji da suka rasu. Maimakon ya bar mutane su zaɓo waɗanda suke ganin nasu, domin akwai mutanen da sun wahala da yawa suna bin sa don wannan kujera. To na kai Aminu Sa'adu fa sau biyu yana yi, Sarki Aliyu yanzu na farko. To akwai mutane da yawa wanda haƙurtar da su aka ba waɗannan da suka rasu, kuma kwanan su ne ya ƙare. Allah Ubangiji jiddin rahama a gurin su, mutanen kirki ne, mutanen arziki ne. Amma ya kamata a yi da waɗannan suka rasu sai ya ce, "To jama'a, ku je ku kawo zaɓin ku." Amma haka kawai rana tsaka ya ce kawai ga yadda za a yi.
Eh, ai wai dan a halacci a nuna an riƙe amanar iyayensu da suka yi halacci su maga.
Iyayensu sun samu, sai kuma a bar wasu su samu. Ai ta siyasa dama haka.
Amma kuma shikenan sai a kwantar da su, ba za a duba.
To ai ba sarautar gargajiya ba ce. Ai ita sarautar gargajiya shine uba yake ɗa yake gadon ubansa, amma a siyasa ba haka ba ne. Irin waɗannan abubuwan da suka tattaru su suka karya tsarin.
Wai ka manta abin da na faɗa ne? Na ce idan ba a gyara wannan tsarin ba, ni ina son tsarin, amma lam'a ya samu, kuma aka ƙi jin shawara, kuma Allah sai ya fasa yin ikonsa. Ai Allah ne ikon sai kare tsarin. Mai girma gwamna, ka kalli wannan a matsayin izina. Duk yadda baka son mutum, in dai zai iya abu, duk irin gulmar da za a yi maka, wane kaza kaza, a'a, in dai zai iya kuma ya ba gudunmawa, taimake shi, mai girma gwamna.
Tunda ya ce Kano ce a gabansa.
Ka sauke wa haƙƙi, sannan kuma Kano ce a gabanka. Duk inda ka koi ga san mutum, in dai ka san ba zai iya ba, kar ka ba shi abu.
Honorable, wani abu guda ɗaya mai muhimmanci.
Sannan Na'am.
A wannan gabar da ya koma jam'iyyar APC, ana ganin fa biyu ta haɗu.
Na'am.
Laifin da ita NNPP Kwankwasiya din suka yi wa al'ummar jihar Kano, ga laifin da ita ma APC ake ganin ta yi wa al'ummar Najeriya gabaki ɗaya a dunkule, ana ta shan azaba. Biyu ta haɗu. A hakan ake tsammanin kuma talakawa za su ƙara zaɓar su?
A ban yadda da kai a magana ta biyu ba. Na yadda da kai a magana ta ɗaya ta cewar Kwankwasiya ta yi wa mutane laifuffuka da yawa. Wannan gaskiya ne. Na farko, ba a barin a yi zaɓe, a yi abu bisa cancanta. Na biyu, ana tauye hakkin wanda suka sha wahala.
A'a, ba a cikin siyasa ba, a cikin gudanar da mulki a gwamnatance da aka zo an yi rushe-rushe, an yi To wannan laifukan yanzu da suka zo suka haɗe da APC, kana
Wannan duk misali Wannan duk ba daidai ba ne. Duk ba daidai. Ai mun san a mutane dole su yi wa Abba, mai girma gwamna Abba, uzuri. Domin aka koma a bidiyo na baya, za a ga inda mai gidansa yake cewa yau in kun zaga, kun zaga, kun zaga, ko kun zaga sau abu kaza na kaza, sai mun rushe. To kaga wannan ya nuna cewar ba yaddar ba ra'ayin gwamna ba ne, sa shi akai. Kuma an sa shi yayi laifi na ba daidai ba, wanda da yanzu bai farka ba, irin laifukan da za a riƙa sawa yana wa mutane, wallahi sai in bai sa'a ba, sai an riƙa jifansa a garin nan. To Allah ya taimake shi da addu'o'in da muka riƙa yi masa. Wallahi wallahi mun yi masa addu'o'i.
Shi yasa ya kubuto.
Eh wallahi, na cewar Allah ya kuɓutar da shi, ya ganar da shi. Ai waɗannan laifukan da ka faɗa na rushe-rushen nan da aka yi, ba ra'ayinsa ba.
Yanzu in na fahimta ma, shawarwarin da ka bayar ne ma suka yi tasiri a gurin sa kenan.
A ban sani ba, Allahu a'lam. Ba zan yi wannan alfaharin ba, amma dai ni buri na, ko su ne ko ba su ba ne, Allah ya karɓi addu'o'in da muke yi. Domin dama addu'o'in mu Allah ya karɓa yin shi gwamna. Dan bayan mun je mun yi da gaɓoɓin mu, Allah ya sani, har a kwalta mun tsaya mun yi salloli a kwalta. Wallahi ba ma iya sa goshin mu a kwalta saboda zafi, sai mun sa takalmi ko mun sa hankici akan Allah ya zo da Abba. Kuma wallahi duk lokacin da ake shari'a, kawai sai da a buɗe ido a ganna a cikin kotu. Har Supreme Court sai da naje, kuma mun gaisa da mai girma gwamna a cikin Supreme Court. Lokacin da muka je appeal court kuwa, wallahi da ni da bawan Allah nan Bichi, Abdullahi Baffa Bichi, wallahi muna ƙofar gurin ana turere ne, har tear gas aka fesa mana. Wallahi ga ni ga Abdullahi Baffa Bichi. To saboda haka mutane, Allah ya sani irin walau ba kuma goranta masa muke ba, saboda mun san yana da tarnaki, kuma mun kome mana komai ba, yayi komai tun da yawa al'umma jihar Kano.
To yanzu ai ga tarnaƙin ka ce ya tafi.
Eh, tarnaki ya tafi, shi yasa nake gaya maka yayi iya abin da zai yi, yayi iya abin da zai yi, ya fanshi kansa a gurin Allah. Sannan ko mai girma gwamna, kar ka yadda da yan ziga duk kusancinka da mutum, kar ka yadda da yan fira na ba gaira ba dalili. Zuwa wurinka ya zama on invitation, domin ka san mutanen da za ku haɗu, akwai mutanen da za su ta zuwa maka da maganganu wanda saɓani ne, domin kai daga gurin umarni ka fito, da ni da kai duk yan abamu umarni ne. Yanzu kuma siyasa za a yi.
Yanzu kuma ya tsaya da kafarsa.
Yanzu kuma ka tsaya da kafa, kuma siyasa za a yi. To saboda haka in ko za a yi siyasa, mai girma gwamna, ina ba da shawara, kar a buɗe ƙofa, kar a ba da gaba ta kawo surutai, kar a ba da gaba ta firar dakali, domin na san da irin mutane za ka haɗu yanzu 'yan siyasa ne, mu kuma 'yan umarni ne. Idan ka hana irin wannan, to za ka zauna lafiya. Mai girma gwamna, ina kira.
Idan ya hana kuma a ce kuma ya turu ya kulle ƙofa.
A'a, ai gwamna ne shi. Ai akwai mutane. Sannan mai girma gwamna ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To idan kuma suka fara masa gori, sun mai shimfiɗa kuma bai masa
Mai girma gwamna, ina baka shawara ka kuma samar da wasu mutane wanda za su riƙe ma tunani. Eh, duk abin da kaga turawan nan suna yi, suna da think tank nasu. Samar da wasu mutane ba sa wuce yatsun hannu 10 ɗin nan, based akan inda suka kware. Wani kawai fa da magana ma ya kware, ba irin maganar ziga madugu ba, yanzu kuma an biyo ka, ba irin wannan zigar ba. Mutum in ka ji harshen sunan Rabi'u Musa Kwankwaso a bakin, sai ka rantse da Allah kamar sauƙi mawaye akai. Amma yanzu ya rabu da Kwankwason ya biyo ka, mai girma gwamna. Ba irin wayan nan ba. Wani ma in ka rena shi, irin mutane masu tunani daga gefe, ka samu su riƙe maka tunani.
Dan a riƙa saita alƙiblar mulki.
A riƙa Saita alƙiblar gwamnati.
Kuma duk abin da kake so ka yi, ka kai musu tunani a ɓangaren noma, me ya kamata mu yi wa jihar Kano? Akwai abu kaza da zai taho daga federal government, ya ya kamata mu yi? Ka samar da mutane. Duk turawan da kaga suna cin nasara, wannan wallahi yadda ake ware kuɗi a budget a defense, haka ake ware kuɗi a masu tunani. Abin da yasa na san wannan, na zauna a ƙasar Larabawa, na san yadda suke. Ko a family, me yasa kaga family ɗin Larabawa baya karyewa?
Honorable Musa, Lokacin mu ya kusan karewa.
Suna da masu tunani.
A gurguje, menene muhimmin darasi da kake jin al'umma, musamman 'yan dangwale, ya kamata su kuma su ɗauka akan wannan turka-turka da ta faru?
Al'umma 'yan dangwale da kuma raguwar al'ummar gari, ina so su sani cewar siyasar ubangida, in Allah ya ta zo ƙarshe, tunda Allah ya raba Abba da Kwankwaso. Su gane cewar duk abin da Allah yi shine tabbas, kuma komai na duniya yana da ƙarshensa, banda ikon Allah.
In Allah ya ƙara gwada aya kuma Kwankwason ya ƙara tsayar da wani kuma ya kada ku.
Idan a'a, ba ruwana ko ya tsayar ko ya yi waye, wannan Allah ne. Ka gane ko? Kamar yadda na gaya maka, babu yadda za a yi abu ya zo sama wanda bai zo ƙasa ba. Ƙarshe ne izo ai. Ai ƙarshen Kwankwasiya ne ya zo. Duk abin da za a duniya, na gaya ma, ya gama tacewa, bai da fiye da Abba.
An ƙure a daka.
An ƙure a daka. Amma ga yau kuma ba yadda za a yi kai ka ce ba ikon Allah ba ne. Mutanen da ake ganin su ne makiya ƙarshe, yau an koma gurin su. Ai kaga ikon Allah ne. To saboda haka al'ummar Kano, abin da nake so, mu waye, mu jihar Kano mu waye kawai, a daina jan mu kiririr. Duk abin da ya faru mu daina makauniyar bayayya. Kowane ne ya zo da abu na daidai, a ce daidai ne. Idan ba daidai ba ne, a ce an yi tasgaro a guri kaza, ai gyara. Mu daina, mu tashi daga culture din munafurci. Wallahi da yawa waɗanda suka bar Madugu yanzu sun yi masa munafurci, domin sun san ba a daidai yake ba. Ya kamata su faɗa.
Suka ringa ziga shi.
Suka riƙa ziga shi kuma suka riƙa kwanta masa. Ka ga mutum ya zo kamar zai yi limanci, amma sai nan da babbar riga sai zo kwanta a gaban Kwankwaso ya faɗi. Saboda me? Me zai maka a duniya? Iyakaci da yake nan ya baka gwamna. To ga gwamna yau da suka yi. Saboda haka mutane, na yi imani har abada ba za su manta da Musa 'Yan Kaba abin da nake faɗa na gaskiya ba. Kullum abin da ake cewa.
Amma ai har yanzu akwai waɗanda suna kallon cewar makiyi ne kai, ka zo ka haddasa abin da ba shi kenan.
Da na ce me?
Da kake faɗin waɗannan abubuwan akan jagoransu.
Shi sa ai na taya maka, mutane yanzu su waye, su san akwai abin da ya kamata ka yadda na biyayya ne. Ai ba wanda zai gamme ce ba mu da tarbiyya, domin duk wanda ya girme mu mun san ya girme mu, kuma muna ba abu a muhallinsa. Mutanen Kano, mu tashi daga yanayin yadda muke na cewar duk abin da muke gani, idan muna son abu ko da ba gaskiya ba ne, ba za mu faɗi ba gaskiya ba ne. Wannan yana cutar da jihar mu, yana mai da mu baya. Shi ya haifar mana da irin wannan rashin zaman lafiya. Dan wane ne, an san shi, an san ubansa, sai ya shigo ya yi ɓanna. Ka duba mutumin da ya kashe mace da 'ya'yanta guda shida, an san shi, an san me yake, ya kashe kanwar baba, sai ya kashe wane ne. Duk irin wannan abun ne. Ya kamata 'yan dangwale su sani, a daina jan su kiririri.
To su 'yan dangwale fa?
Duk mutumin da aka ce yau gashi, ko da ke ai mun magana dangwale ma ta ƙare a jihar Kano. Muna yi wa Abba fatan Muna yi wa Abba fatan yayi abin da su kansu 'yan dangwalen za su ce, "Abba Samina wa ɗana, zo ka wuce."
A ɗauki ɗora za a yi?
Mu babban burin mu kenan. Kaga ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba. Ya fita daga jam'iyyar.
Kamar yadda makiya suka ce yanzu sun je sun gani, zo ka wuce. Su ma 'yan dangwale su ce mun ji
Ai wannan ka daina tagging ɗinsa a masu makiya. Mutane su daina kallon Ai tun daga jiya sun zama masoya.
fassara su kenan a gwamnati.
Ai yanzu sun zama su suna daga cikin sahabban Abba yanzu. Mutumin da aka koro ka, ba fa a tunanin zai koma. Sannan duk abin da ake sai ya karɓo umarni. Mutane suka zo suka shimfiɗa maka tabarma, suka ce mun haƙura da takarar da muke, gama cinye kwasakka, ga wata can ma mun maka. Akwai abin da ya fi wannan karamci? Wanda na gaya maka, wallahi Kwankwasiya ba za mu musu ba, domin duk mutumin da ya shigo Kwankwasiya ana tagging ɗinsa da har yanzu fa baƙo ne, haure ne.
Amma Madugu ya ce ƙofa a buɗe take ta sulhu, idan waɗanda suka yi butulci sun ga za su dawo, ƙofa a buɗe take za a karɓi.
Saboda To ai su ba butulci suka yi ba, wanda suka yi butulci ko? To ai su ba butulci suka yi ba, sun ga abin da ya fi musu ne su sai su sauke nauyin Allah da nauyin al'umma da suka zaɓe su.
To yanzu za ka yi mamaki idan nan gaba hanya ta ƙara haɗa Madugu da Abba suka zauna guri ɗaya?
Ba wani mamaki, ai siyasa ce. Ai siyasa ce, ko za su haɗu gaba ba zai bi wannan umarnin ba.
To a mintin ƙarshe, menene muhimmin sako da ban tambaye ka ba kake son ya kamata al'umma su sani?
Na. Su san Allah shine mai ƙudura. Kuma kowa ya sani, wallahi ba.
Babu wani mahaluki a duniya wanda ya isa ya ce shi ke ɗauke da wani, ba Allah. Biyayya tana da iyaka. Kuma mutum ya sani, mai girma gwamna da duk mu 'yan siyasan nan, mu sani cewar maganar mu, makoman mu ta ƙarshe ita ce kabari. Kuma kowa ya ji sai ya faɗi abin da ya yi. Saboda haka, mai girma gwamna, kai Allah ya ba gwamnati yanzu, ka haɗa kai da mutanen da suka yi maka karamci, ka zauna da su domin Allah. Idan ka zauna da su domin Allah, ko ba dan Allah suka zauna da su ba, Allah zai juya zuciyarsu su zo a haɗu a kawo jihar Kano ci gaba wanda kake so. Kar ka yadda da 'yan ziga, kar ka yadda da 'yan gutsuru ma, babu 'yan firar dare. Mai girma gwamna, duk wanda zai zo gurinka ya zo on appointment, in ya gama abin da zai yi ya tafi. Kar ka ba da gaba, domin mu daga gurin 'yan yasa yasa muka fito, su kuma waɗancan 'yan siyasa ne. Idan ka ba da gaba aka shiga tsakani, to babu inda kuma za a koma.
To Allah ya ji mu alkhairi, ya tabbatarwa da jihar Kano abin da ya fi zama alkhairi baki ɗaya. Masu sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Honorable Musa Nuhu Yankaba, tsohon sakataren yaɗa labarai a jam'iyyar NNPP mai littafi, yanzu ya zama shine sakataren jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Kano. Honorable, mun gode.
Har yanzu fa muna nan a mai kayan marmari.
Ai shine fa.
Eh, har yanzu muna nan kuma mun haƙura.
Eh, ku ba za ku bi a ci ba za ku je a ci daɗin da ku.
Mun san komai na Allah. A in sun gayyace mu, sun ga muna da rawar da za mu taka. A ba ga Wike ba?
Haka.
Ba dan PDP bane, amma kai masa minista.
Haka.
Saboda haka mu ma, mai girma gwamna, in ya ga muna da rawar da za mu taka, in ya jawo mu sai mu taho. Ai jihar Kano ta fi kowa a gunmu.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.